A 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu yi bayani ne yau akan wani airdrop da ake bayar da shi a halin yanzu. Quickly, ana so duk wanda yake bukatan sai je ya yi participating, ya yi kai contract address din shi ya pasting don ya same shi. Coins ne wanda suka kirkira, wanda yanzu haka coins din, total supply din coins din gaba ɗaya ma almost 3 million ne. So coins din yana da kyau gaskiya. So a je a yi abun da za mu nuna a bidiyon nan, saboda za su ba da kyautar airdrop ɗinsa, a yanzu haka suna bayarwa. So amma za su baka ne, ba za ka gan shi a wallet ɗinka yanzu ba sai sun gama free sale ɗinsa, sun yi launching ɗinsa. Idan suka yi launching ɗinsa, a yayin za ka ga farashin naka da suka baka, za ka ga dala nawa zai kama. So da farko za ka je, dan uwa, za ka je ka samu ina inda link ɗin keke. So kamar dai yadda kuke gani, zan aje link ɗin wannan airdrop ɗin a description na bidiyon nan, ko buɗe shi, insha Allah za ku sami link ɗin. In kuka sami link ɗin, kuka shiga kuka buɗe, za ku ga zai kawo ku wuri kamar haka. Yanzu nan dai ga dai link ɗin na ne a WhatsApp, shine NFTC sunan coins ɗin. Gaskiya yana da kyau, yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci coins ɗin. Mutane su je su karɓi airdrop nan su aje a wallet nasu na airdrop. Insha Allah za a iya dacewa. So kamar yadda kuke gani, in kuka buɗe link ɗin, in kuka shiga link ɗin kamar haka, kun ga yadda zai kawo ku. So in ya kawo muku fuska kamar haka, abin da za ka yi shine sai ga wani guri nan an rubuta free sale, ga kuma airdrop. So wannan airdrop din zai kare ne nan da kwana 20 suka saka, kun gane? So amma fa ka sani ya kamata ka yi tun da wuri, saboda maybe zai iya yiwa nan da kwanaki, iya ƙara kwanaki, iya ƙara rage yawan abin da suke bayarwa ne, kun gane? Kamar misali yanzu sun baka guda 100 yau, maybe nan da sati ɗaya wanda zai yi su bashi guda 50 ko 40. So komai yana iya faruwa. Yana da kyau in dai har kana da Trust Wallet ɗinka a yanzu ko wata wallet da kake da shi, ka je ka kwafi contract address na Ethereum, ka je ka musu pasting a gurin. So in ka buɗe haka, zai kawo ka nan gurin. To abin da ake so a nan gurin shine zaka taba a gurin da aka saka airdrop ɗin nan. Wannan duka bayanan su ne nake nuna muku na coin ɗin. Insha Allah in ka shiga ciki, ka tsaya ka nutsu, ka lura, zaka kalli bayanai akan coin ɗin. Kun kalla, duk gashi nan abubuwan da suke abu nan, gashi har yadda za ka yi ka buɗe shi, ka yi waye waye ɗinsa, kun gane? Duk ga nan bayanansu a cikin. Insha Allah ku karanta a natse, za ku ƙara samun information ɗin da ban ma muku bayani ba. So kun kalli ga contract address na coin ɗin a halin yanzu, ga abin da ake cewa contract address na coin ɗin, kun gane? Ga symbol nashi, so ga decimal nashi 18. Kun ga total supply ɗin shi, total supply ɗinsa miliyan 3 ne, kuma ERC ne, akan Ethereum blockchain yake. Kun san kuwa duk coin ɗin da aka tura shi a Ethereum blockchain, ƙarya ne a yi scamming ɗinku a kansa. Da wahala, yana da wahala, yana da wahala, kun gane? So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mu je mu karɓi airdrop ɗin nan nashi tun kafin su daina bayarwa ko su rage yawan bayar da shi. So in kuka kula, ku duba, gashi nan, nan gurin da kuka kalla, gashi nan token symbol ne NS ɗin nan, kun gane? Wannan contract address ne shi ne, gashi nan. In kana so ka kwafa, ka je ka buɗe shi akan Trust Wallet ɗinka. Yanzu duk zan muku yanda zan yi, zan buɗe shi, zan nuna muku. Ga decimal nashi 18, ga total supply nashi, ga kuma blockchain ɗin da yake kai. Kun ga cikakken information na coin, gashi. So a halin yanzu kuma ga free sale supply, abinda za su sayar a free sale ɗinsa. Za su sayar da total, za su gaba ɗaya za su sayar da guda miliyan 1 da dubu 800 za su sayar a free sale nashi. Ga contract address na free sale nashi, in za ka ɗauka sai ka je ka saya. So abinda nake gaya muku duk kun kalla yanzu haka already, kun kalli nawa nan, kun kalli referral nawa mutum shida. So kun kalli wannan balance nawa ne, yan balance nawa ne. Don duk kwana ɗaya ko awanni haka, in na ɗan samu referral, ina zuwa danna withdrawing, sai ya tafi ya je taro a wallet ɗina, kun gane? So nan gurin ga reward ne, abubuwan da nake samu daga ɓangaren referral da waye waye. Amma ko baka da referral, insha Allah zaka samu airdrop ɗin nan. So nan ka yo ƙasa, duk zaka kalli ƙarin bayani a kansa. Yana da matuƙar kyau wallahi coins ɗin, saboda alaman coin, duk wani coin da kaga an ɗora shi a Ethereum blockchain fa, ƙarya ne a yi scamming ɗin ku a kansa, da wahala gaskiya. Saboda shi Ethereum coin ya bambanta da Smart Chain BNB, Ya bambanta daga sauran irin su Solana, su TRX da YY. So abin da za ka yi, in ka zo nan daga ya buɗe maka haka, sai ka taɓa airdrop ɗin nan. Idan ka taɓa airdrop, kun ga zai kawo ka nan gurin da kuka ga ya kawo ni. To already ni na riga na buɗe. Kun ga ya nuna mun adadin balance da referral da reward da withdraw da kuma Telegram ɗinsu. So amma kai idan ka danna, zai nuna maka wani ɗan guri ne haka a nan gurin kamar haka. Kun gane? Zai nuna maka wani guri a nan gurin kamar haka. A daidai nan gurin zai nuna maka alaman. Misali, bari in sake nuna muku abin yadda zai, insha Allah za ku kalli abin kamar hakan zai fito. Zai nuna maka gurin kamar hakan nan. Kun gane? So tsayin abin da zai nuna maka shi kamar haka. So a cikin nan za ka kalli dan wani guri fari haka. So za ka gan shi kamar haka. So a gurin za ka je ka yi copying na contract address ɗinka na Ethereum. Kamar yanzu misali, sai ka fita. Yanzu kun ga abin da ake cewa Trust Wallet ɗina. Zan je in shiga cikinta. Kun ganta? Wannan ita ne Trust Wallet na. Sai in buɗe ta. So a yayin da na buɗe ta, sai in ɗan saurari ta, sai in cire key ɗina. Yayin da in cire key na, ta nuna fuskanta kamar haka. Sai in taɓa abin da ake cewa Ethereum coin, gashi nan. Sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi, zai buɗe min guri kamar haka. So ga wani guri nan an rubuta sending, nan receive, nan copy. To copyn nan kawai zan taɓa. Ina taɓa copyn nan, shikenan. Zan iya na yi minimize ma, sai na koma cikin platform ɗin. Idan na koma cikin platform ɗin, sai in samu wannan gurin ɗin da na nuna muku, sai ka danne shi. Yayin da ka danne shi, zai nuna maka pasting. Yana nuna maka nan, kaga copy ko nan share, nan select. To idan akan shi ka taba, zai nuna maka pasting ne anan. Sai ka danna pasting kawai, ka yi pasting din contract address a gurin. Sai ka danna wani guri a ƙasa an rubuta submit, sai ka danna shi. So zaran ka danna shi, insha Allah za ka nuna maka successful. Zai bude maka guri kamar haka, yadda kake ganin na wannan haka zai bude maka. Zai zo in ka zo ya bude maka nan, in ka taba gurin airdrop nan, za ka ga zai nuna maka kamar yadda na wannan yake. Zai nuna maka balance naka da reward naka da wurin withdraw. So gaskiya yana da matukar amfani a yi wannan abun, yana da kyau sosai. Sannan idan kana so ka tura wani referral link ɗinka shine, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Mun gan shi nan? Wannan shine referral link naka, ka gan shi nan? Wannan shine referral. To abinda zaka taɓa dan nan gurin ɗin nan zaka taɓa. Kana taɓa, zai nuna maka copy. Bari ku ga in taɓa. Ina taɓa shi, bari ku ga. Mun kalli ya nuna ya copy ko? To yanzu zan iya zuwa, misali in zan tura wani dan shi ma yayi, sai in shiga WhatsApp nashi. Kun gane? Idan muna nesa da shi, in na shiga haka, sai in danne nan gurin rubutun. Ba rubutu zan yi ba, sai in ɗaura hannuna in danne, ba zan ɗaga ba. Ina ɗagawa, sai ku ga wani guri, wani abu ya bayyana kamar haka. Sai ka danna pasting ɗin nan kawai. So kana danna pasting, kun kalli link ɗin ya bayyana. Sai ka danna sending, ka tura masa. So kun ka kalla, har sunan coin ɗin gashi nan ya fito. To shi ma iya bin link ɗin kamar haka, sai je yi abin da ake cewa rijistan sa. Sai ka masa bayanin yadda zai rijistan, kamar yadda kai naka haka zaka masa bayani ya je yi. To insha Allah ina ya zuwa in yi, zaka samu, zaka ga referral ɗinka ya zama guda ɗaya a nan ko biyu. So gaskiya yana da matukar amfani. So kamar yadda na ce muku, zan kai ku cikin Telegram ɗinsu don mu ɗan kalli wasu abubuwa da yake tafiya a cikin abin ɗin coins ɗin, ko ba haka ba? So kamar yadda kuke gani, na buɗe. Wannan shine abin da ake cewa Telegram nasu. So kun kalla, ku duba yanayin yadda ake message a ciki. Ku duba yanayin ɗazu na buɗe shi fa, amma zuwa yanzu ku duba message ɗin da aka yi a ciki. Ku duba yawan message ɗin da aka yi a ciki, almost message 3,200 daga ɗazu zuwa yanzu. Gaskiya sun samu mabiya sosai coins ɗin, ko ba gaskiya ba? Sannan abin da ke ƙara bani farin ciki da coins ɗin, muke ƙara ƙarfafa gwiwa wa mutane su je su yi coins ɗin, bai da total supply da yawa. Matukar suka kawo shi kasuwa, da an fara siyansa zai tashi bindiga, yi tsadan da baka taɓa tsammani ba. So shi yasa gaskiya muka yi ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ce mutanen mu su yi su karɓi airdrop ɗin nan tun kafin su rufe su daina bayarwa. Don wallahi airdrop ba komai ba ne ka kalli ka samu kuɗi, ma ƙaramin kuɗi ba. Wani ma sai ya zama sanadiyar arzikinka a wannan airdrop. Dan idan ba ku manta ba, 2015 kamar yadda aka yi airdrop na su BNB, airdrop na Ethereum, duka an yi, mutane sun karɓa, suka ɗauka, wasu suka riƙe, wasu kuma suka kaman ba wani abu ne mai muhimmanci ba, suka sassiyar da shi a wannan farashin, suka karɓi kuɗin su. So a yanzu ku je ku ga farashin BNB 200,000 da wani abu, Ethereum kwa naira miliyan 1.600.500. So gaskiya yana da matuƙar amfani mutane a je a yi wannan ma don a karɓi wannan airdrop ɗin, don ba a san mene coin ɗin zai zo ya zama ba nan gaba. Wannan shine Telegram nasu. So duk wanda ya san coins, insha Allah in dai coins ne zai fito sabo, so daga inda zaka fara gane Girman coin ma, ka je ka buɗe Telegram na coin ɗin, ka duba members na wannan Telegram ɗin. Ku duba members na group ɗin nan, ku duba mutum nawa ya nuna, mutum 24,000 da guda 318. Kun kalla, wannan shine members na wannan group ɗin, waɗanda suke bibiyar coin ɗin nan ko kila suka karɓi airdrop nan. To ku yi kalla a ce mutum 24,000 nan, a ce idan aka launching ɗin coin ɗin, kwata-kwata mutum 10,000 su siye shi, ku ga yadda coin ɗin zai tafi. Haha, wallahi abokina, sai kai mamaki, sai kai mamaki matuƙa. Ku duba fa, at least fa mutum 24,000, mu yanke rabi rabi, a ce su sai coin ɗin ranar da za a yi launching. Allah, sai ka tsinci coin ɗin inda baka tsammani. So a halin yanzu ga wayanda suke online kuma, wayanda yanzu hakan nan suna kan Telegram nasu, mutum 1539. Gaskiya na baku shawara, kar ku bari wannan airdrop din ya bar ku a baya. Wallahi kar ku bari a baku labarinsa. Duk wanda ma bai da ma Trust Wallet ma, kar ma ya ce, kar ma ya tambaye ni ya zai ya buɗe ta. Ya duba cikin wannan channel tamu, ya bincika bidiyoyin. Akwai bidiyon da muka yi ne yadda mutum zai buɗe Trust Wallet tasa mai kyau, ya ajiye kalmomin da za a bashi, ya rubuta su a takarda, saboda gaba ko wayarsa ta faɗi zai iya buɗe wallet ɗinsa. Idan ka buɗe ka kalli bidiyon mai kyau, a yanzu yanzu za ka iya buɗe Trust Wallet ɗinka. So yayin da ka buɗe Trust Wallet ɗinka, a cikinsa za ka je ka kwafo contract address na Ethereum. Na nuna muku da yadda ake kwafar contract address. Da ka taɓa Ethereum ɗin nan, za ka ga wani guri ya rubuta sending, receive, sai kuma copy, sai kuma gefe mo. To wannan copy ɗin za ka taɓa, sai ka je wannan gurin da na nuna muku, sai ka yi musu pasting ɗin. So in ka musu pasting ɗin, shi kenan, insha Allah ka karɓi wannan airdrop ɗin. Kamar yadda nake gaya muku, zan yi kwafi na contract address na coin nan domin in je na yi pasting ɗin shi a wallet ɗina, mu ga ku ga yadda ake buɗe shi. So insha Allah zan nuna muku, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. So kamar yadda kuke gani, zan dawo yanzu in nemi ina ne ma gurin da contract address ɗin shi yake don na yi kwafi. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, ga inda contract address na coins ne yake. Yanzu zan yi kwafin ɗinsa. So kamar yadda kuke gani yanzu, kun gana zan yi kwafin ɗinsa. So idan na yi kwafin ɗinsa, so kun kalla, za ka taɓa, zai buɗe maka, zai kawo ka Etherscan. So a yanzu haka kun kalli masu siyan pre-sale almost mutum 46. So kun ga total supply ɗin coin ɗin, kamar yadda na gaya muku. Kun ga yawan coin ɗin, total supply ɗin shi gaba ɗaya miliyan 3 ne. Gaskiya kar a bar mu a baya jama'a, je a ƙoƙari a gwada. So in ka zo nan, abin da za ka yi, contract address ɗin shi za ka kwafa don ka je ka buɗe shi kai ma akan Trust Wallet ɗinka, don ka fara ganin shi, ka fara ganin yawan me ka samu a ciki. Kun gane? Kun ga yadda na kafa contract address. So ga dama decimal, na nuna muku decimal ɗinsa 18 ne. So kun gane? So wannan symbol nashi shine NS. So za ka koma cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka buɗe ta haka. Yayin da ka buɗe ta, ka cire key, sai ka yi back. So in ka zo, za ta buɗe maka kamar haka. So ga wani guri a nan gurin, kamar yadda kuke gani, shi ake zuwa a taɓa. Wannan gurin shi ake zuwa a taɓa. Kun gan shi nan, na zagaye shi, shi za ka taɓa. To a yayin da ka taɓa shi haka kamar haka, zai nuna maka guri kamar haka. To sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin, kun gane? Sai ka zo nan gurin, sai ka danne shi, sai ka danne gurin don kai pasting din a contract address ɗin da ka kwafo. Kun ga na danne, sai kun ga nuna pasting, wato nan gurin kenan, sai in taɓa shi. So kun ga na danna pasting. To kun ga bai nuna mun coins ɗin ba, saboda menene? Sabon coins ne, dole sai na yi adding din information ɗinsa. Gashi nan sun rubuta "add custom token". To nan za ka taɓa, sai ka in ka taɓa nan gurin, kun ga already yana kan Ethereum, ba sai ka canja shi ba, sai ka danna pasting ɗin nan. So kun kalli menene? Ga nan sunansa ya fito, ga symbol, ga decimal, komai kun ga ya fito already, ba sai ka je ka kwafo ma a can, ba sai ka je ka ɗauko decimal ka zo ka rubuta, ka sa symbol, ka saka name ba. Just kuna pasting za ku ga ya fito. To da ya fito, sai ku danna nan gurin da aka saka sending ɗin nan. So kamar yadda kuke gani nan, na ɗan taɓa ne ya shigar da ni wani guri, sai ka taɓa gurin. So kuna taɓa, kun ga ya buɗe. So wannan shine fuskar cikin abin ɗin coins ɗin. So kun ga already na riga na buɗe shi a wallet ɗina. To da sun tashi sake airdrop, zan zo in kalli yawansu a nan gurin, abin da suka bani. Kun fahimta? Yanzu bari in koma cikin wallet ɗina, za ku kalle shi ya fito. So kun kalle shi, gashi nan, wannan na ƙasan kun gan shi, shine.
So da sun bani coin ɗin nan, insha Allah za ka zo ka kalle shi a nan gurin. Kamar yanzu misali, yanzu ba ga wani coin a nan ba? Yanzu gashi nan, wannan coins ɗin kun kalli shi ma na samu kyautan shi ne tun ana ba da airdrop. To amma har ya zo shi bai yi daraja ba. So kun ga adadin wanda suka bani guda miliyan 3,300,000. So amma gaskiya wancan coins ɗin, wannan coins ɗin shi yana da bambanci da wanda nake nuna muku yanzu, domin shi wannan tun a lokacin ma sun nuna yana da yawa yawan gaske, don ya kai har wajen 1 quadrillion. So kun ga wannan kuma almost 3 million ne kwata-kwata. So gaskiya ko da ma za su ba da airdrop ɗin, kar ku sa ran za su ba ku wani miliyoyin sa ko wani dubunnai. A'a, in suka baka guda 50 ma sun yi ƙoƙari, saboda zai yi tsada coin ɗin. So gaskiya ina ba da shawarar duk wanda bai da Trust Wallet ya je ya buɗe ta, sannan ya yi abin da ake cewa wannan airdrop ɗin, don yana da matuƙar amfani a ciki. Zan kuma ajiye muku link na sakar ku manta ku buɗe description na bidiyon nan, ku buɗe sai ku duba link ɗin. Insha Allah za ku sami link ɗin a ciki. Abin da ake cewa description, na ga san da yawan mutane wasu suna tambayan ina description yake a cikin bidiyo a cikin YouTube ko waye waye. To insha Allah har shi zan nuna mana a yanzu ga waɗanda ba su sani ba. Amma so sai mutum ya buɗe YouTube na shi kamar haka mai da kuke gani. So kamar misali yanzu idan har ka buɗe YouTube ɗin, kamar misali kana kallon ita channel ɗin, misali yanzu ga wani bidiyo, bari in nuna muku kamar cikin channel ɗin namu ga bidiyoyi kamar haka, kamar yadda kuke gani. So yanzu kamar haka kana cikin kallon wannan bidiyon. So a misali yanzu haka, so abin da za ka yi shine ga wani guri da aka ɗan sa ɗan arrow, kun kalle shi na, kun gan shi, shi za ka taɓa. To yayin da ka taɓa shi, shine za ka sami description, abin da aka ajiye a description. Kun kalla ya buɗe. So kun kalli nan wani link ne na ajiye na Hana Coin na airdrop da muka bidiyon nan a kansa. Shi ma na san da yawan ku sun yi, tunda kun ga shi na almost mutum 32 sun kalli bidiyon. So kun kalli ga link din anan. So shi ma wannan bidiyon da kake kallo a yanzu hakan nan, so zan ajiye maka link din a description nasa. Da ka bude, insha Allah sai ka taba nan gurin dan gurin nan dan ka bude. In ka bude ka sami link din, sai ka shiga. Yayin da ka shiga, kai ma sai ka je ka yi naka register, sai ka je abinan Trust Wallet ɗinka, ka kwafo address ɗinka, sai ka zo ka pasting a gurin, sai ka yi claiming kai ma insha Allah. Sannan kuma ku bi a hankali kamar yadda nuna muku yadda za ku yi ɗauko contract address, ku zo ku buɗe shi a cikin wallet ɗin ku don kuna kallon sa, saboda kada ka je ka yi abun da ake so amma kuma baka buɗe coins ɗin ba. Kamar yanzu da kuka na buɗe na wannan, in baka buɗe naka ba, ko da an bayar ba za ka kalle shi a cikin wallet ɗinka ba. To amma idan ka riga ka buɗe shi kamar hakan nan, to insha Allah ana baka za ka zo ka kalle shi a cikin nan. So insha Allah ko da ma kuna da buƙatar sanin yadda za ku yi ku siyar da shi don ku cire kuɗin, insha Allah ku yi mana comment a ƙasan bidiyon nan. Allah da duk za mu muku bayani da kuma yadda mutum zai yi sauke kuɗinsa a banki da waye-waye insha Allah. Wannan duk hanya ne mai sauƙi insha Allah. Wannan kar ku manta kuma da alamar subscribe.